Ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce malam, na kasance ina jirewa yayana shago, sai na biye wa son zuciyata nake ɗaukar masa kuɗi, har nake wasu uzurori na da su ba tare da ya sani ba. Sai ce yanzu kuma na tuba, ina so na nemi yafiyarsa akan abin da na yi masa, amma ban san yadda zan yi ya fahimce ni ba. Malam, dan Allah ka bani shawara, na gode, Allah ya biya ka da aljanna, amin. Gaskiya ba yadda zai fahimce ka. Wannan ita ce magana ɗaya, ba yadda zai fahimce ka. Abin da ya fi sauƙi, ka samu kuɗinsa ka biya shi ba tare da ya sani ba. Ka samu kuɗinsa ka mayar masa ba tare da ya sani ba. Wannan shine mafi sauƙi. Ƙila za ka so ka ce to menene kuma mafi tsaurin? Mafi tsaurin shine abu biyu ne zai faru ko uku. Idan yanzu ka je ka gaya masa, na farko yanzu a wajensa kai ba mai amana ba ne, ba zai sake yarda da kai ba, kuma in yi haka bai yi kuskure ba, domin ƙwarai hakan ta bayyana. Abu na biyu, idan kuna tare da shi kuna sana'a zai iya korarka, kuma in yayi bai laifi ba, saboda ka cancanci a korenka tunda ka ci amana. Abu na uku kuma zai iya sa a hukunta ka, ma'ana zai iya sa jami'an tsaro su kama ka, su ɓamɓaro masa kuɗinsa daga jikinka, ko kuma su ɗaure ka don su hukunta ka. To kaga duk waɗannan abubuwan ba masu sauƙi ba ne a wajenka. To amma duk da rashin sauƙinsu, su ne masu ɗan sauƙi-sauƙin kuma akan ka bari ku tafi lahira a haka. Domin idan kun je lahira a haka fa ba sani ba sabo, ba wai yayanka ba ko mahaifinka ne ka tsallaka lahira da kwabansa, kar kai tsammanin zai yafe maka, ba zai yafe maka ba wallahi. Bal ma a lahira ba wani abu sunansa yafiya, kawai a lahira hisabi ake yi, ba sani ba sabo. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya san ya cuci dan uwansa wani abu su warware anan, kar ya bari a zo lahira. Domin an zo lahira Allah hisabi zai yi, ba maganar yafiya. Uba ba zai yafe wa ɗa ba, ɗa ba zai yafe wa uba ba, uba miji ba zai yafe wa mata ba, mata ba za ta yafe wa miji ba. Shi yasa ma ba a so a haɗu. Me hikimar da Allah ya ce yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, ranar da mutum yake gujewa ubansa, ya gujewa uwarsa, ya gujewa matarsa, ba a so a haɗu. Uba baya so ‘ya'yansa su gan shi, wai saboda kada wani laifi da ya yi musu, su kuma a lokacin mafita suke nema su ce Allah ga babanmu nan kama shi kama tsan mana wani abu. To ba ma a so a haɗu. To daka mafi sauƙin shine abin da na gaya maka a farko. In ka yi shi mutuncinka bai zuba ba, suturar da Allah ya maka tana nan baka tuɓe ta ba. Yanzu a wajensa shi har yanzu yana maka kallon amintacce, ya aminta da kai, ya baka dukiyarsa. Dan zai iya yiwa yanzu kila in yana hira ma da wasu ya rinka yabanka, wane yaro ne mutumin kirki, na ɗora shi akan dukiyata ban taɓa ganin wani saɓani ba, nan ku an yi saɓanin. To kafin ranar da Allah zai bankaɗe ka ya tona asirinka, in shi a duniya bai gane ba, domin shi yasa Allah ya kira lahira da yawma tublas sara'ir, ranar tonan asiri. Duk wanda ka cuta ko kai ba daidai ba a ranar, in kana ganin asiri ya rufe a duniya, a ranar sai Allah ya tona. Shine aka kira ta da yawmul jami'i, ranar haɗuwa. Malaman tafsiri suka ce ranar da mai ɓarawo da mai kaya za a haɗu. Yanzu wani ya ma sata, an yi tirakin, an yi tirakin ya ƙi kamuwa, ƙila ya tsallaka ya ban Najeriya. To a ranar lahira sai ya zo, sai an kamo shi. Da ɓarawo da mai kaya ranar za a haɗu. Wani za ka gan shi ka ce, a ashe dama wani kai kasata, kuma aka yi ta nema ba a gani ba unguwa, kuma kana nan. Da wani zai yi sata kuma ya dawo cikin mutane ya sha muƙe ya ci gaba da rayuwa. Da shi ma ake jaje, ka yi sata ka fi mai kaya jaje. To duk ka sani a duniya ne, amma ka kiyaye aje lahira kana haka, za ta yi ma ba daɗi, Allah ya kiyaye. To da haka shi yasa malamai suka ce cikin dabarar da ake, domin musulunci kullum gyara yake so ba barna ba.
Yanzu idan ka zo ka tona asirinka, kai kana ganin kamar imani ne ya tunzuro ka, ka zo ka faɗa, wallahi dai kuɗin nan daman ni na ɗiba, to shikenan yanzu sunanka daga Tanko ka koma ɓarawo, daga mai amana yanzu ka koma mai mara amana. Ko mace ce misali ta saci kuɗin mijinta, wata za ka ga garin wani lokaci ka manta da 'yan kuɗi a aljihunka, ta zo garin ta gyara ma kaya ta sibare. To kowannen ce ta kasance, malamai suka ce ta san yadda za ta yi ta mayar ma da kayanka in ta ji wa'azi. Ba zuwa za ta yi ta ce mai gida ran nan baka ga kaza ba, wallahi ni na ɗauka, to daga nan ya daina bata mukullin ɗakinsa, ba zai sake bata mukullin ɗakinsa ba. Kin wa kanki da kanki lamba a zuciyarsa, yanzu ya daina yadda da ke. Kai wallahi wata in ba a yi sa'a ba, ba ita ba har ƴaƴanta yanzu ya daina yadda da su. Yanzu shedan yana so ya yi barna sai ya dawo ce su ma kakka yadda da su, ba sun sha donanta ba, nonon barauniya, shikenan sai shedan ya bata su. To musulunci baya son barna, kullun gyara yake so. Shi yasa aka ce abin da yafi sauƙi, idan ka taɓa kuɗin mutum bai sani ba, sai yanzu wa'azi ya zo maka, imani ya zo maka, za ka mayar masa. Ba a ce dole sai ka je ka bashi hannu da hannu ba. In mace ce sai ta je ta aje a ɗakin, tunda ya san ɗakinsa ne, mala'iku za su kawo masa kuɗi ne nasa ne. In ya tambaya zai wallahi a ƙarƙashin can na gansu, nan ko ba a ƙarƙashi ta dawo da kayanta. Shikenan fatan dai ya karɓi kuɗinsa, kuɗin su koma wajen mai su. Ko wata rana in ka zo ka bata kuɗin cefa ne ta ce a wallahi yau ba sai ka bayar ba, kawai dai haka kawai yau ni ma lada nake so in samu. Ba wani lada, kuɗinka za ka ci. Taimaka miyar taushe da nama da komai, kana karya kashi, ita kuma tana astaghfirullah ya dai ci kuɗinsa. To da aka kai ma in ka san yadda za ka yi kamayan masa da kuɗinsa a wayance. To inda abin yake matsala shine ta yi kuɗin suna da yawa, ba za ka iya biyan su a lokaci ɗaya ba. To dabarar da ake je ka rubuta ka ɓoye a matsayin wasiya. In ka biya shi ka zo ka rubuta na biya shi kaza, in ka biya shi ka zo ka rubuta na biya shi kaza. Ko kai ka mutu, daman ai kunyar duniya ake tsoro, ka riga ka mutu sun binne ka, ina wata abun kunya. Sai a zo a ce to a cikin gada takaddunsa an ga ya rubuta ya ci bashin wane kaza kaza, ya biya kaza saura kaza, shikenan. Masalin wa kitabi ko ya yafe maka ko kuma abin da ka bari a sayar a biya shi kuɗinsa, shikenan. Ka dai warware matsalar, ba za a je lahira da ita ba. Amma kar ka yadda shedan ya ruɗe ka ya nuna maka ai ba komai ba matsala, da ana haka ana haka rai ya zo ya halinsa. To in yi haka ya jefa ka a cikin bala'i. Kuma ga mai hankali da kunyar lahira gwanda ta duniya. A duniya duk yadda za ka yi wani abun kunya, wasu ne za su sani, wasu ba za su sani ba. Duk yadda gidajen rediyo za su faɗa, duk yadda jaridu za su faɗa, wala wani bai zai sani ba, saboda wani ba ruwansa da rediyo, ba ruwansa da jarida. Yanzu yau ake bani labarin wani bawan Allah mai littattafai da yawa. Aka ce ya rasu ya bar littattafai sun kai na miliyan 100, littafi na karatu. Kuma a ƙarshe wasiya ya ce a kai Bayero University, library na Bayero University. To mai bani labarin ya ce baka ji ba malam, a gidan rediyo fa an yi ta faɗa. Na ce wallahi ban ji ba. To amma a lahira ba haka ba ne. A lahira in ana labari kowa yana ji. Babanka zai ji, babarka za ta ji, surukarka za ta ji, ƴarka za ta ji, kowa sai ya ji. Yawma idhin yattabi'una da'iya la iwajala. Ranar in ana magana kowa yana ji. Saboda mai Ubangiji ya ce wa khashi'atil aswatu lirrahmani, duk muryoyi sun yi shiru ga Allah. Fala tasma'u illa hamsan, ba abin da zaka rinka ji sai numfashin mutane kawai. Amma wani yayi hayaniya bai isa ba. Duk wani taro da ka sani a duniya in ana yi, idan ka je zaka ga wani ma ba taron ne ya kawo shi ba, hirarsa can yake yi. Amma banda taron alkiyama, ajanda ɗaya ake tattaunawa kuma kowa hankalinsa yana wajen. Ba wanda ya isa a ce ana wani abu shi bai ji ba, ba mai tarewa wani, kowa idansa yana nan. Shi yasa tonan asiri a tashin alkiyama bala'i ne, kowa sai ya san kayi ba daidai ba. Iyayenka za su ji, ƴaƴanka za su ji, surukanka za su ji, maƙotanka za su ji, kowa sai ya ji. To kaga in kana da hankali ka guji wancan kunyatar da fallasar, gwanda ka zaɓi wannan mai sauƙi-sauƙin ta duniya. Duk yadda surutu ya yi cari a duniya, ba shi ya daɗe ya wata ɗaya, ya daɗe ya wata ɗaya, shikenan ya zama me? Ya zama jiki. Mutane da sun taso ce sati ɗaya, ballantana ma a arewa Mu nan yanzu nan labari zai ɗau ɗumi, amma ya yi wuta ba shi kwana 3. Saboda mu ba jarida ce da mu ba, ba wani gidan rediyon arziki ne da mu ba. Duk gidajen rediyon namu in sun yi wuta su ci kilomita 50, ba dogon zango suke ba. Amma Turawa matsiyatan duniya su ne wanda in suka so sai a shekara ana labari. In sun so tsiya ma duk shekara sai sun dawo da shi sabo, sai su yi masa rana a ce ranar kaza, kaga duk shekara sun dawo da shi ɗanye. Kuma suna da kafafen watsa labarai na duniya, kowa yana ji. In ma kai ba ƙauye ne baka jin Hausa, sai su turo ma ta BBC, baka jin Turanci sai su turo ma ta BBC Hausa. Kana ƙauyen ka taima ƙiƙiƙi ta ja hankalinka kuma ta gaya ma shari. Wani dattijo Allah ya ji kansa a ɗan batta. Wata rana na je ta'aziyya, ƙaninsa ne ya rasu a corona, shi ma dattijon yanzu ya rasu. Da shi ne sai aka ce ya fito, na zo in masa gaisuwa, sai ya fito. Bayan mun gaisa sai ake labari, aka ce ai ku an faɗa a rediyo. Ya ce to ina ruwana da ita malam? Na ce ba ruwanka da ita Alhaji? Ya ce ba ruwana da ita. Ya ce to ina ji da kaina. Wannan shine tsantsar adalci. Ka tsufa shekara 70, kila kana da shiga, kila kana da hawan jini, wai kuma kana jin labarai. To na me? Yayi ma me? Me za su gaya maka wanda baka san shi ba a wannan shekarun? Kawai su hana ka bacci. Sai ka zo kana gab da za ka yi bacci a ce an tsinci wata gawa a kududdufi, ta hana ka bacci, ina ruwanka da ita? Ai duk mutumin da ya lizumci labarai bai so zaman lafiya ba, musamman a wannan zamanin. Ai tsantsar tashin ku bar mu yan bana bakwai mu ji labari, mu ma muna kaiwa su shekaru za mu daina wallahi, za mu tarkata mu aje musu kayan su. Amma kaga kana da mahaifiya ta tsufa wai tana jin labarai ba ka raba ta da shi ba, tana jin wai taskar labarai, tana jin rediyo, tana jin inda ranka na me? Ai maza maza ka san yadda za ka yi ka raba ta da wannan labaran dan ta zauna lafiya. Haɗa ta da su Sunna TV, kullum ai ta mata maganar kabari, ita ta shafe ta, hanyar da ta kama kenan. Amma ana wani wai an yi kaza an yi kaza, ina ruwansu da shi, ba su da buƙatar wannan kwata-kwata. Kai ma ɗin in harkar gabanka ta kama za ka watsar, harka ce ta rashin abin yi. Duk mutumin da kaga yana bibiyar labarai, in dai ba wani shugaba ne shi a cikin al'umma ba, to ai ƙarancin abin yi ne. In kana da abin yi, ina ruwanka da labarai? Kowa iya allansa ya wanke. Allah ya ba mu zaman lafiya. Ɗazu nake karanta labarai cewa bom ya tashi a garin nan ko? Wajen mutum 15 aka ce sun jikkata, wasu ma sun mutu a Exxon bypass. Duk da jami'an tsaro suna ta bibiya har yanzu a gano me dalilin, wasu an ce to dai akwai maganganu da yawa. Abin da yasa na kawo wannan damiyo garin mu addu'a. Allah madaukin sarki ya ƙara mana zaman lafiya. Waɗanda suka rasu Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suka jikkata Allah ya ba su lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.